A matsayina na shugaban jam'iyya, wanda akwai mutum 26 ƙarƙashina, wanda na bi su na anshi kuɗaɗe daga wuraren su, wanda haka abokan aiki na suke daga kowace mazaɓa, muka haɗa kuɗi da muka ji mai girma gwamna zai zo, muka yi mashi empowerment na wani abin arziki. Amma wancan mutumin, saboda son zuciya da neman sai ya gwada mai girma gwamna ko ya gwada ma duniya cewa mai girma gwamna bai yi daidai ba, ya alakanta alkhairin da muka yi zuwa ga shugabannin 'yan bindiga, wanda wannan abin ya yi mu ciwo ko mun ɗauke shi abin Allah wadai, wanda mu ba mu yi mamakin haka ba, saboda mutum ne wanda bai yarda da abin da yake faɗi daga bakin shi ba, bare ma ya yi imani da wani abin alkhairi in an yi. Gaban mu ya zo ya ce in alheri ne shi Allah ya bashi, Allah ya ga shi ba alherin ba ne ya ba wanda yake alheri, ya dawo yana faɗa da wannan alherin. Saboda haka dan yayi wannan munanan maganganun, dama muna kyautata zato ko kuma muna tsammanin su daga gare shi. Muna tabbatar mu mutane cewa wannan mutumin ya hirgice, ya ruɗe. Wallahi ko bacci yake, in ya rinsa idon shi, mai girma Malam Dikko Umar Radda yake gani. Kuma ko tuntuɓe ya gidan shi sai Allah ya Malam Dikko Umar Radda ne ya ranke shi. In har za a yi accident a hanyar Zaria, ya ce mai girma gwamna ya causing ɗin wannan accident ɗin. To saboda haka mutane su yi mashi uzuri, shekaru sun zo, ga kwaɗayin mulki, ga ruɗu, ga abubuwa kala-kala. Wallahi da ya rince ido, ko bacci yake ko falke, Malam Dikko Umar Radda yake kallo.
Abdullahi Safana.
Shi ya dafa Safana.
Shi ya zama ciyaman cikakke, nasu bai kai ba.
Abdullahi Safana.
Shi ya dafa Safana.
Shi ya zama ciyaman cikakke, nasu bai kai ba.
Abdullahi, Allah shi ta mariko muke yi ba.
Abdullahi Safana.
Ka zama to ciyaman halattacce da alfarma.
Shi ya ci nasu bai kai ba.
Yau jama'a na Safana, mu kifin muna koma.
Abdullahi Safana.
Abdullahi Safana ya hau, nasu bai zo ba.
Shi ya zama ciyaman cikakke, nasu bai kai ba.
Mun yaba ƙoƙarin gwamna dan ya ba mu gogagge.
Abdullahi Safana.
Abdullahi kenan gwanina wanda bai kwange.
Shi ya ci nasu bai kai ba.
A sunana Saifullahi Rabe daga garin Ɓaure, kuma ni ne shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Ɓaure A.
Wani irin tallafi ka samu daga cikin tallafin da shugaban ƙaramar hukuma ya baka?
To alhamdulillahi, bayan al'umma da aka ba mu dama muka kai suka amfana, waɗanda wasu suka amfana da kekunan ɗinki, wasu suka amfana da injinan buje, wasu suka amfana da buhunan fulawa da injin markaɗen taliya. To mu ma Allah ya ci da mu da mashin na hawa wanda aka bani Hunter daga wannan shugaban ƙaramar hukuma, wanda kuma a idon duniya da 'yan uwa da abokan arziki, duk wanda yake bibiyar kafar sadarwa, idan ya duba pejin Saifullahi Rabiu SP Ɓaure a ranar Juma'a da aka yi wannan program ɗin, zai ga hoton da na ɗora tattare da waɗannan abubuwan arziki da aka amfana da al'umma mazaɓar Ɓaure da ni kaina.
Bayan tallafin kayan sana'a, an ba da tallafi na kuɗi 50,000-50,000 ga al'ummomi daban-daban daga mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Safana. Amma daga baya wasu zarge-zarge sun fito wanda aka ta yaɗa bisa kafar sadarwa cewa wannan tallafi na 50,000 bayan an ba su, an koma an ansa an ba su 5,000 5,000. Ya wannan zargi yake?
To wannan abu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin abu ne wanda babu ƙamshin gaskiya cikin shi, wanda shi shugaban ƙaramar hukuma baya da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da waɗannan beneficiaries ɗin. Asali duk wanda zai amfana da wannan tallafi, tun daga na waɗancan kayan sana'ai da waɗannan kuɗaɗen, sai ka ba da hotonka, sai ka ba da katin zaɓenka, sannan kuma in ka zo an sa sai ka gabatar da waɗannan abubuwan, wato katin zaɓenka ko national ID card, a matsayin na means of identification kafin ka anshi wannan kaya. Wanda kuma wannan magana da yake yi babu ƙamshin gaskiya cikinta, wanda yanzu haka nan idan da zan baka dama zaka ga ayarin mutum akalla wanda ya kai 20 daga nan cikin mazaɓar wanda ya amfana da wannan naira 50,000 50,000. Saboda haka wannan magana mun ji ta kuma mun saurare ta, wanda wani madubin adawa wanda abun Allah wadai ne ko kuma a mu ce abun takaici ne. Matsayinka na wanda ka riƙe kwamishina, ka riƙe sakataren gwamnati mafi ƙarfi, a ce ka waye gari yau ka dawo kana faɗa abin da ƙannanka suka yi ko kuma 'ya'yanka a ƙaramar hukuma, kana bibiyar su da sharri. Wanda wannan kuma dama ba wani abin mamaki ba ne ba. Duk inda aka fuskanci irin wannan ƙalubalen, hakan na nufin cewa ai ƙaramar hukumar an yi abin da ya kamata, saboda ba Safana kaɗai mai girma gwamna ya je ba, ya je sauran ƙananan hukumomi, amma ba a samu irin waɗannan abubuwan ba. So abin da muka fahimta ko kuma muka yarda da shi shine a inda yake kallo a matsayin second home, saboda bayan Ɗan Musa a ƙaramar hukumar Safana bai da inda yake kallo kamar a ƙaramar hukumar A bayan jihar Katsina, banda ƙaramar hukumar Dan Musa, ba inda yake kallo kamar ƙaramar hukumar Safana. Ya zo ya ga wani wanda daga cikin hawan mulkin shi kila 'yan shekaru zai shahe tarihin su bisa ga abin alkhairi da yake yi wanda yake taɓa rayukan mutane. Wannan suke kallon ya za a yi su goga mashi wani abin da za su yi fenti zuwa gare shi domin ainihin su bisa shi hasken shi, wanda kuma al'ummar ƙaramar hukumar Safana sun waye, sun san wani ɗan siyasa yake taimakar su, kuma wannan constituency a waye yake. Surutai ko farfagandar siyasa babu abin da za ta yi mashi.
To, da ƙarshe, bai fatan alherin ka ga shi shugaban ƙaramar hukuma?
So muna mashi fatan alkhairi, Allah ya kawo babban rabon da ya yi wannan, kuma muna kallon yayi one good time kuma he deserve another. Sannan bayan nan ina so in isar da sako da shi wancan madugun adawar cewa sharri da yarda da yake bin mai girma gwamna da shi, domin na so a ce kayi mana tambayi, saboda abin da ke mani ciwo wanda na shirya da kaina in je in yi hira da ku in biya, saboda a matsayina na shugaban jam'iyya wanda akwai mutum 26 ƙarƙashina wanda na bi su na anshi kuɗaɗe daga wuraren su, wanda haka abokan aiki na suke daga kowace mazaɓa, muka haɗa kuɗi da muka ji mai girma gwamna zai zo, muka yi mashi empowerment na wani abin arziki. Amma wancan mutumin saboda son zuciya da neman sai ya gwada mai girma gwamna ko ya gwada ma duniya cewa mai girma gwamna bai yi daidai ba, ya alakanta alkhairin da muka yi zuwa ga shugabannin 'yan bindiga, wanda wannan abin ya yi mu ciwo ko mun ɗauke shi abin Allah wadai, wanda mu ba mu yi mamakin haka ba, saboda mutum ne wanda bai yarda da abin da yake faɗi daga bakin shi ba, bare ma ya yi imani da wani abin alkhairi in an yi. Gaban mu ya zo ya ce in alheri ne shi Allah ya bashi, Allah ya ga shi ba alherin ba ne ya ba wanda yake alheri, ya dawo yana faɗa da wannan alherin. Saboda haka dan yayi wannan munanan maganganun, dama muna kyautata zato ko kuma muna tsammanin su daga gare shi, wanda wannan ba za su kawo mu ƙasa a gwiwa ba, ba za su tada hankalin al'umma ƙaramar hukumar Safana ba, ba za su tada ma al'ummar jihar Katsina hankali wajen sake ƙin zaɓen mai girma gwamna Dikko Umar Radda ba. Saboda idan ka bibiyi shahin shi a kwana-kwanan nan, yayi wasu maganganu inda yake cewa mai girma gwamna ya yi causing ɗin accident daga Musawa zuwa Matazu, mai girma gwamna ya yi causing ɗin accident daga Kafin Soli zuwa Caranci. Wai saboda rashin tunani da ɓacewar basira, wai a ce mai girma deputy gwamna ya tafi hanyar Zaria ya yi accident, amma a ce mai girma gwamna ya causing ɗin shi. Muna tabbatar ma mutane cewa wannan mutumin ya hirgice, ya ruɗe. Wallahi ko bacci yake, in ya rintsa idon shi, mai girma Malam Dikko Umar Radda yake gani. Kuma ko tuntuɓe ya gidan shi sai laye Malam Dikko Umar Radda ne ya ranke shi. In har za a yi accident a hanyar Zaria, ya ce mai girma gwamna ya causing ɗin wannan accident ɗin. To saboda haka mutane su yi mashi uzuri, shekaru sun zo, ga kwaɗayin mulki, ga ruɗu, ga abubuwa kala-kala. Wallahi da yarin tsaye da ko bacci yake ko falke, Malam Dikko Umar Radda yake kallo. Kuma in Allah da 2027 Malam Dikko Umar Radda zai maimaita, in ya gama zai kawo ni da wanda yake so. Jam'iyyar APC a shirye take, a ƙaramar hukumar Safana a ɗinke take, kuma muna yi ma shugaban ƙaramar hukumar Safana fatan alkhairi da irin abubuwan arziki da tagomashi da al'umma suke sharɓa a wannan ƙaramar hukuma. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
APC kallon mun ci zaɓe ya ga ya gagge.
Abdullahi Safana.
Yan ƙaryar mugunta ku sun yi wa kansu ba mu ba.
Abdullahi Safana.
Na amfana da tallafi na inji wanda ake cewa injin buje wanda ake niƙa da shi. Yanzu haka yana nan, in yanda kake son shi zan je in gwada ma shi, ka haska shi ka tabbatar da cewa an bani shi kuma na amfana da shi. Ina ma cikin amfanin, ko ba ranar ma da zan san ma ko zai kare ko zai kare ba amfanin nashi.
So ya kake ganin wannan taimako da aka maka ko wannan tallafi da aka baka na wannan injin buji zai taimaka ma harkokin rayuwa?
Kwarai da gaske zai taimaka min, saboda ko ba komi, na farko dangi na, yan uwana da ni kaina da duk wani wanda muke mu'amala da shi, zai iya kai man niƙa kyauta Allah ta'ala in mashi ko in rage mashi wani abu daga cikin abin da yake bada, sabanin yanda zai je wani wurin wanda ba nan ba.
To, za mu so mu ji fatan alheri daga gare ka zuwa shugaban ƙaramar hukuma.
To ni ina fatan alkhairi sosai da sosai ga su ainihin shugabanni namu, kamar kansula, kama daga kansula namu, chairman party namu na mazaɓar Ɓore, har zuwa abin da ya kai chairman na local government, Alhaji Abdullahi Sani Brazil. Muna godiya sosai, kuma hanyar da ya biyo gaskiya mai ɗauriya ce, kuma irin ta ake so. Muna fatan alkhairi sosai da sosai, insha Allah ta'ala.
To, kaga gwamnatoci da dama ƙaramar hukumar Safana.
Na'am.
Muna godiya. Kaga gwamnatoci da dama hukumar Safana.
Kwarai da gaske.
Ko an samu wata gwamnati da ta taɓa irin wannan?
Kwarai da gaske. Ban taɓa ba, ban taɓa gani ba tunda nake, tun tashin wayona ban taɓa ganin haka nan ba. Sai dai yanzu da naga abubuwa suka buɗe mai ido, na san da bani na duba kilga nake da hannu da hannu, amma na san da zan kilga abubuwan. Sabanin sai da gwamna ya hau sannan na ji abubuwa kaza ne aka bada, kaza da kaza da kaza, har ya kai gaban iya lissafa su ma ni sai dai na saurara na taɓa hannu kawai.
Wasu na zargin cewa ai abin nan da aka ba da flashin ne. To kai a wurinka wannan magana ta?
Ban gane flashin ba.
Kawai ba da su aka yi aka ɗauke.
Bai yiwa. Ya zo shi wanda ke magana in akwai shi, ya zo in gwada mashi gashi nan yanzu haka, kuma suna nan cikin garin yanzu haka.
Ni na amfana da irin keken ɗinki.
To koya wannan keken ɗinki zai taimaka ma harkokin rayuwa?
Domin Allah, keken ɗinkin nan zai taimaka min sosai. Dama abin da na daɗe ne shekara da shekaru ina nema. To Allah bai kawo ba sai wannan lokaci.
To dama kana yin sana'ar ɗinki ne?
Ƙwarai kuwa. Ni tela ne kuma da keken aro nake yi. Amma Allah ya kawo lokaci shikenan. Haka ba zan taɓa manta da shi ba abada. Yawwa.
Sannan wannan ka samu abin yi?
Ni na samu abin yi. Ni kawai welcome. Mu muna dame da mai cikin arziki. Shi kanshi mai girma ciyaman, Honorable Alhaji wannan Brazil, muna mai godiya 100%, kuma abubuwan da yake yi mu a nan ya ci gaba da yi, saboda mu wannan abu kawai mun san daga Allah ne. In ma ka je wani yayi wasu maganganu, to hassada ce, kuma dama ita taki ce, kuma ba abu shi wanda yake hassada mu mun san matsayin shi wajen mu, saboda an yi ba mu sun yi ba mu ga komi ba. Yanzu ko Allah ya kawo lokaci an yi mamu alheri, an zo ana ɗan ɗumuwa, to na banza ne. Mu mun gani a ƙasa. Wannan abu kyauta ce ta Ubangiji, kuma duk wanda yake hassada da irin wannan abubuwan, to can shi ya jiyo.
Daga sai dai kun gamsu da
A mu mun gamsu, alhamdulillahi. An mamu gini, an mamu ɗaki, an rihe mu. Kawai yanzu abin da muke jira a dalla mamu fitilu kawai mu ci gaba da cikin alheri da me da ni. Amma wannan mai ciyaman ya yi komi, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi. Muna godiya 100%. Ba mu da wani matsala tsakaninmu da su, sai dai kawai wanda ya zo yana wasu maganganu can a bashi da magana shi.
Shi ya dafa safana.
Shi